Kowa ya gwale idon shi ya gane gari ya waye. An riga an haska, gari ya waye. In ma mutum bai tashi dan Allah ba, bai tashi dan komai ba, yunwar cikin mutum ma kaɗai, billahi lazi, ta ishe shi domin ya ankara ya gane cewa duniya ta riga ta canja. Domin dai babu ma abin da zai iya tuhumar ka cikin sauƙi irin ciki. Domin ciki ne dai zaka bashi da safe, ko ka fita nema ko baka fita nema ba, ba zai hana an jima da rana ya tambaye ka ba. Kai zaka iya cika cikin ka tam, ka cika ƙoshi, ka kwanta kai bacci, baka je ko ina ba, kawai bacci kai. Kana tashi an jima ka ji abincin yadda ka san an yi iska, cikin nan ya riga ya watse. To ka gaya min, in ka ki tashi ka ce kai ba za ka tashi ka je ka nema ba, don Allah ka gaya min ya kake so ka yi? Tunanin ka kawai zai koma na barayi ne, kawai sata kullum kawai za ka dinga tunanin irin wannan. Fa cewa akwai mutumin da shi kanshi ma cikin shi ma yunwa yake ji, bai da sana'a kanshi ma da zai iya riƙe ma kanshi. Sannan kuma shi kullum burin shi idan aka zauna majalisa ya dinga cewa yana faɗi yana nuna cewa ka san ƴaƴana nawa, ka san matana nawa. Shi kawai burin shi ya faɗi yawan ƴaƴan shi, ya faɗi yawan iyalan shi, amma sana'a kirki da zaka tambaye shi, to wai kai sana'a me kake da ka tara wa'annan ƴaƴan? Shin cikin ƴaƴanka mutum nawa kake biya kuɗin makaranta? Mutum nawa ne kake iya ɗinkawa riga? Ko da ran sallah ne, ba wai sai ma biki ko suna ba. Shin idan kai mutum irin wannan tambayar sai ka rasa gane ansar da zai baka, amma shi dai ya iya shiga inuwa kullum ana magana ce ƴaƴan shi nawa, matan shi nawa. In ya ga wane ya ce ai na girme shi, ƴaƴana kaza, ko kuma ya ga mutum na tafiya akan hanya ya ce kai na haife ka zaka mar rashin kunya, yana zazzara ido. Iya abin da ya iya yi kenan da tare ƴaƴan, amma fa bai iya kula da su ba, bai iya sauke dukkan wani ɗawainiya da nauyin su da haƙoƙinsu da Allah ya ɗora masa ba. Kila ma wani za ka ga wulbaro yake tura tun kafin ya aure, da wulbaron nan yake, ya zo ya aure da wulbaro yake, daga shi sai matar shi su biyu da wulbaro yake. Ya yi ƴaƴa, wani sai ya haifi ƴaƴa 10 da wannan wulbaron. Tunanin shi ma bai tunanin ya kamata ya je sai da kayan wulbaron da wulbaron ya haɗa ya samu wata sana'a da tafi wannan ya ɗora ba. A kawai shi burin shi wannan wulbaron shi ya riƙe shi shi kaɗai, shi zai riƙe mai mata, shi zai riƙe mai wai shi nufin shi har ƙarshen rayuwar shi haka zai ci gaba da tafiya da wannan wulbaron. Ai ina laifi kai shekara ɗaya biyu kana wannan abin, ka haɗa da wulbaron da kayan wulbaron ka sai da su ka nemi wata sana'a da tafi wannan ka gina dan ka yi gaba mana. Kawai shikenan kai shikenan wulbaron.